إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يونس. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Har yanzu muna cikin tafsirin Ibn Kathir, muna kuma cikin suratu Yunus. A yau za mu tashi aya ta 20.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه، فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Wa yaquluna, suna kuma ɗora faɗar laula unzila alaihi ayatu min rabbi, dan me ba a saukan mashi da aya daga wajen ubangijinsa ba? Qul, to ka gaya musu, innamal ghaibu lillah, abun sani kawai gaibu yana na Allah ne. Fantaziru, ku yi dako, inni ma'akum minal muntaziri, ni ina tare da ku cikin masu dako. Wannan aya tana nuna irin ta'annuti da tsaurin kai da mushrikai suke da shi, domin suna ɗora faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo masu da aya, ya zo masu da hujja, ya zo masu da dalili wanda zai nuna Allah ne ya aiko shi. Alhali tuni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za mu zo mu ji, ya zo da dalilai da hujjoji. A cikin ayoyin da suka gabata mun ji inda Hassan ibn Thabit yake yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa da manzon Allah bai zo da komi ba, ganin shi kadai dalili ne akan mai gaskiya ne. Da ka gan shi, ganin shi kadai zai gamsar da kai cewa wannan mai gaskiya ne, bai yi wa ma Allah ƙarya. Shi yasa ɗaya daga cikin malaman Yahudawa shine Abdullahi ibn Salam, da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wallahi ina ganin shi sai na tabbatar da fuskar shi ba fuskar mai ƙarya ba ce, ba fuskar maƙaryaci ba ce. Mun karanta wannan cikin cewar Allah maɗaukin sarki, laqad labithtu fikum umuran min qablihi afala ta'qilun. Manzo Allah yake ga mutanen, yake ga makafiran Makka, ya ce na zauna a cikin ku lokaci mai tsawo kafin in zo da Alƙur'ani, kafin in ce Allah ya aiko ni, shekara ta 40 a cikin ku, ba ku taɓa ganin abun ashe ba a wajena, ba ku taɓa jin abun asha a wajena ba, ku taɓa ganin abun asha gare ni ba. Da haka su da kansu suke yi wa Annabi laƙabin Muhammadul Amin, Muhammad As-Sadiqul Amin. Da wannan laƙabi Annabi ya shahara a garin Makka, kowa ya san shi da shi, Muhammadu mai gaskiya, Muhammadu amintacce. Lokacin da kuma Allah ya aiko shi, ya zo da wata babbar aya wanda kowa ya shaida, wanda ke cikin garin Makka da duk wanda yake a duniya a wannan lokaci, inda manzo Allah ya nuna wata, sai wata ya tsage kuma ya sauko, kowa ya ga wannan, ga wata ya tsage ya kuma sauko a doron ƙasa. Duk duniya a lokacin an shaida haka. Da haka Allah ya ce iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar. Kama wai duk da haka kafirai waya quluna suna ɗora cewa laula unzila alaihi aya, dan me ba a saka masa da aya ba? Ai aya ta daɗe da bayyana, aya ta daɗe da bayyana, ayoyi ma ba aya ɗaya ba. Abinda malamai suke kira mu'jiza, wanda kalmar mu'jiza kalma ce wadda ta shahara a wajen malamai, amma ba ka samunta a cikin Alkur'ani, ba ka samunta a cikin hadisi da wannan lafazin mu'jiza. Abin da yake zuwa cikin Ƙur'ani da sunna shine ayat, ayoyi. Amma malamai ne suka shahara da faɗar mu'jiza mu'jiza. Har ta shahara a cikin mutane sai a ce mu'jizar manzon Allah, mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu'jizoji, wato ayoyi waɗanda muka fi sani da mu'jizoji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun fi a ƙirga, sun ta bayyana a zamanin shi a Makka, a Madina, waɗanda suke shaidar gaskiyar shi, suke shaidar lalle Allah ne ya aiko shi. Amma duk da haka, saboda tsaurin kai, saboda ta'annuti, saboda girman kan kafirai, wa yaquluna, suke ɗora cewa laula unzila alaihi aya, dan me ba a saukar masa da aya ba? Suna nufin irin abin da suka ji Annabi Musa ya zo da shi. Annabi Musa ya zo da sanda, ya zo da hannu, sauran annabawa sun zo da ayoyi da mu'jizoji daban-daban. To suna nufin manzala ya zo musu da ita, dan me bai zo da wata mu'jiza ba? Kuma wannan wallahi ba komai ba ne illa ta'annuti kawai. Amma sun san ayoyi sun daɗe da bayyana. Babbar aya shine Alkur'ani, wanda manzo Allah ya kalubalance su, in kun ce ba da gaske ba ne, ba Allah ne aiko ni ba, to ku zo da kwatankwacin Alkur'ani. Suka kasa. Har ƙarshe Allah ya ce wala in ijtama'atil jinnu wal insu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin zahira. Wani ya ce babbar ayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa da Alkur'ani, wanda ya buwayi mafiya mutane iya magana, mafiya mutane fasaha, mafiya mutane balaga. Duk da Larabawa sun fi kowa iya magana, sun fi kowa fasaha, sun fi kowa balaga, amma suka kasa zuwa da kwatankwacin Alkur'ani. Wannan ita ce kuma babbar ayar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa Allah ne aiko shi. Wa yaquluna laula unzila alaihi ayatun min rabbih, suna ɗora cewa dan me ba a saukan masa da aya daga wajen ubangijinsa ba. Qul, ka gaya masu, innamal ghaibu lillah, ka gaya masu gaibu na Allah ne kawai. Wannan jumla tana ɗaukar fassarori biyu, kuma ayar tana da faɗin ɗaukar su. Ko dai ka ce innamal ghaibu lillah, tambayar kuɗin nan ta ta'annuti gaibu ce, Allah ya san manufarku, da haka innamal ghaibu lillah. Wannan tambaya ta ku ta ta'annuti gaibu ce, sannan gaibu kuma sai Allah. Gaibu ilimi ne wanda Allah ya keɓanta da shi, da haka Allah ya san manufarku da yin wannan tambaya. Ko kuma aya da kuke so sai kun ganta, don su abin da suke nufi ayar da ita suke nufi, ba wai ayoyin da suka bayyana ba masu shaidar gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su abin da suke so shi suke so ya zama aya, kamar cewar su suna so duwatsun Makka duk a kau da su, tunda Makka sahara ce, Makka garin duwatsuna ne, ya duwatsu sun tattara gari, ga ƙarancin ruwa, ga ƙarancin shuka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo masu da abin da zai kau da duwatsu, ya mai da Makka lambuna da gonaki, sannan su yi imani su yadda. Kaga wannan ta'annuti ne, ai ba sai abin da kake nema ba. In dai hujja ta zo, dalili ya bayyana, kai bi kai imani mana. To hujjoji, ayoyi, dalilai duk sun bayyana, sun shaida gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda tsabar girman kai suka ce a'a, abin da suke so shi za a yi. To sun isa ne balle Allah ya musu abin da suke so? Su su waye a wajen Allah? Balle sai abin da suka zaɓa Allah zai yi. Ba su da wannan matsayin. Da haka wannan tambaya ta'annuti ce kawai. To gaya musu gaibu na Allah ne kawai. Tambayar abin da suke tambaya, manufar tambayar gaibu ce, aya da suke nema a saukar masu kuma gaibu ce. Don Allah shi kaɗai ya san abin da zai saukar. Kuma Allah ya sani ko da abin da suka nema an yi musu shi, wallahi ba za su musulunta ba, ba za su yi imani ba. Allah ya san haka. Tunda so nawa al'ummomin da suka gabata suka taima annabawansu irin wannan, a zo da kaza, a zo da kaza, a zo da kaza, aka zo da shi kuma suka ke imani. Ba ku ga bani Isra'ila ba, da ta'annutancinsu ya kai ta'annutanci, izgilinsu ya kai izgili, girman kansu ya kai girman kai. Suka ce ma Annabi Musa, Ubangiji kana iya saukar mana da abinci daga sama? Tsaba izgilanci. Annabi Musa ya ce ku ji tsoron Allah. Suka ce mu dai so muke a saukar da abinci daga sama mu ci. Annabi Musa ya roki Allah, kuma Allah ya karɓa, ce za mu saukar. Amma ka sani, duk wanda ya kafirce bayan wannan abincin ya sauko daga sama, zan yi mashi azabar da ban taɓa yi ma wani irin ta ba. Tun ba yau aka saba izgili ga annabawa ba, cewa sai sun zo da wani dalili da zai shaidi annabcinsu, sai sun zo da wani dalili, wata hujja, wata aya wadda muka fi sani da mu'jiza, sai sun zo da ita sannan a bi su. Ba yau aka saba ba. Amma ko aya ta zo ba za su yi imani ba, ba za su bi ba. Kuma su mutanen Makka Allah ya ba da labari da Allah zai sa mutum kawai yana zaune ko yana tsaye, sai ya ji shi kawai yana tashi sama, yana hira, yana sama, yana sama, har ya je sama. Ka kusan iyaka aya kenan, ka ganka kana tashi. Allah ya ce ko da mun yi masu haka, wallahi ba za su yi imani ba, za su dawo su ce sihiri ne, sihiri ne, sihiri ne. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masu, Allah ya ce ma Annabi gaya masu innamal ghaibu lillah, gaibu na Allah ne kadai, sanin gaibu sai Allah. Wannan aya ɗaya ce daga cikin ayoyin Alƙur'ani da suke nuna babu wanda ya san gaibu sai Allah. Allah ya ta maimaita wannan a cikin Ƙur'ani. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada. Da wannan da ire-irensu. Ba wanda ya san gaibu sai Allah. Amma za ku samu ‘yan ɗariƙun sufaye suna yaudarar mutane, to ai gaibu iri-iri ne. Akwai gaibun da Allah kaɗai ya sani, akwai gaibun da wani Allah ya sani, akwai gaibun da annabi kaɗai ya sani, akwai gaibun da waliyai ma sun sani. Sai ta wasa da ayoyin Ƙur'ani saboda rashin fahimta. Don cikin azabar Allah ko uƙubar Allah ga ɗan bidi'a, Allah maɗaukin sarki sai ya toshe masa basira, baya fahimta, baya ganewa. Akwai bambanci tsakanin ilmul ghaibi da naba'ul ghaibi. Ilimin gaibu da kuma labarin gaibu. To wanda ke da ilimin gaibu shine Allah. Wa'inda ake ba labarin gaibu annabawa ne. Amma sai su cakuɗe abun don su rikita al'umma, don ƙaryar da shehunansu suka yi na cewa sun san gaibu ta samu wurin zama. Amma ai ayoyin Ƙur'ani, ka ƙalubalanci duk wani ɗan ɗariƙa, ka ƙalubalanci duk wani ɗan ɗariƙa, duk wani alaramma, ina ayar da ta ce annabi ya san gaibu, ta siffanta annabi da alimul ghaibi? Babu. Sai dai wanda ake ba labarin gaibu. Hasali ma ai wurare da yawa annabi ya ce la a'lamul ghaib, ban san gaibu ba. Amma duk da haka sai su murɗa abun don su ruɗa mutane. To gaibu Allah kaɗai ya san shi. Ku gane wannan bambanci tsakanin ilmul ghaibi da kuma naba'ul ghaibi. Ilmul ghaib Allah ne ya siffantu da shi, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Ko a wannan aya za ka iya fahimtar haka, innamal ghaibu lillah, wanda wannan hasar ne. Abun sani kawai gaibu na Allah ne, shi kaɗai ya san shi, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Amma Allah yana ba da labarin gaibu ga annabawa, kuma ba da labarin wani abu na gaibu ba sanin gaibu ba ne. Allah ya ba annabi labarai da yawa, bayan ya ƙara ba shi su, ya ce wannan yana cikin labarin gaibu. Kaga labarin gaibu ba gaibu ba ne duka, wani abu ne wanda Allah kaɗai ya san shi, ya so ya sanar da annabin shi ko annabawan shi. Da haka sun san labarin gaibi wanda Allah ya ba su, ba sun san gaibu ba. Sanin gaibu sai Allah. Fantadiru, ku yi daku, inni ma'akum min almuntadiri, ni ina cikin masu daku. Kalmar fantadiru, ku yi daku, wato ko dai ya zama ku yi dakon saukar ayar da kuke nema, tunda duk ayoyin da na zo da su ba su gamsar da ku ba, to ku yi ta dako.
Na jiran ayoyin da kuke nema su zo. Ku ta jira ku gani za su zo. Fuska ta farko kenan ga cewa fantaziru. Fuska ta biyu, fantaziru qada Allahi baini wa bainakum. Ku jira hukuncin Allah tsakanina da ku. Lallai ko ba daɗe ko ba jima, Allah zai hukunci tsakanina da ku. Zai tabbatar da gaskiya ta, zai tabbatar da ƙarya ku, zai halaka ku. Duk wa'annan fuskoki biyu kalmar fantaziru tana ɗaukar su. Ku yi dakon aya da kuke nema sai ta zo, sannan ku yi imani. To ku ta dako, ku ta jira sai ta zo. Ko kuma fantaziru, ku jira hukuncin Allah da zai yi tsakanina da ku. Qala Ibn Kathir rahimahullah, Ibn Kathir ya ce, wa yaqulu ha'ula'il kuffarul mulhiduna, wa'annan kafirai masu ilhadi, almukazzibuna almu'aniduna, wa'anda suke ƙaryatawa suke girman kai, laula unzila ala Muhammadin ayatun min rabbi, wai dan me ba a saukar ma Annabi Muhammadu aya daga wajen ubangijinsa ba? Ya nuna abinda suke nufi, kama a'ata Allahu thamudan naqata, kamar yadda Allah ya ba Thamudawa taguwa a matsayin aya shaida akan gaskiyar Annabi Salih, to shi ma Annabi Muhammadu wai ya zo da wata aya. Au an yahula baina safa zahaban, au an yuhawwila lahum as-safa zahaban, ko kuma wai dutsen Safa in Annabi na so su yadda da shi sai mai da su zinari. Kaji 'yan duniya, wai duci a mayan masu da shi zinari. Au yuziha anhum jibala Makkata, ko kuma ya kauda masu da duwatsun Makka gaba ɗayansu, tunda Makka garin duwatsu ce, duwatsu sun tattara wurare a Makka. To ko dai ya mayan masu da dutsen Safa ya zama zinari, ko kuma ya kauda duwatsun Makka, wa ya ja'ala makanaha basatina wa anharan wa nahwa zalika, ko kuma sannan ya mai da Makka lambuna da ƙorammu da wani wannan. Mimma Allahu alaihi qadir, abinda Allah mai iko ne akan yin wa'annan abubuwa gaba ɗaya. Yin ɗaya daga cikin wa'annan abubuwa ko yin su gaba ɗaya baya buwayar Allah. Walakinahu hakimun fi af'alihi wa aqwalihi. Sai dai Allah mai hikima ne a cikin ayyukansa da zantuttukansa. Komai Allah ke yi yana yin sa ne akan hikima, yasa ya ƙi masu abin da suke nema. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, tabarakallazi in sha'a ja'ala laka khairan min dhalika jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa yaj'al laka qusura bal kadhabu bis-sa'ati wa a'tadna liman kadhaba bis-sa'ati sa'ira. Allah ya ce albarka ta tabbata ga Allah wanda in ya ga dama sai ya sa maka abin da ya fi wannan, ya baka lambuna waɗanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashinsu, ya kuma sanya maka benaye masu tsawo. Sai dai su waɗannan kafiran suna ƙaryata tashin alƙiyama ne, kuma mu mun yi tanadi ga duk wanda yake ƙaryata ƙiyama, yake ƙaryata tashin alƙiyama, mun yi masa alƙawarin wuta. Alfurqan. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce, wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadhaba biha al-awwalu wa atayna thamuda an-naqata mubsiratan fa zalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Kuma Allah ya ce ba abin da ya hana mu mu zo da ayoyi irin waɗanda suke nema, sai dan na farko sun ƙaryata ayoyin da suka zo masu, da mun san su ma wa'annan ƙarshen alewar ƙasa. Wa ataina samudan naqata, ai samuda ma mun ba su taguwa mubsiratan, wata ke bayyane.
Fa zalamu biha, amma suka karyata da ita. Iyaka aya kenan. Sun faɗi abin da suke so ya bayyana, su gazgata annabin Allah Salihu, kuma abin ya bayyana suka karyatar. Wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Ba mu aiko da ayoyi sai dan tsoratarwa. Wa yaqulu ta'ala inna sunnati fi khalqi anni idza ataytuhum ma sa'alu. Bari ku ji kuma wata hikima. Me yasa Allah bai ba su abin da suke nema ba? Ya dai ba su abin da ke tabbatar da gaskiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba dai gaskiyar shi kuke nema ku sani ba, to ga dalilai da ke tabbatar da gaskiyar shi. Ba lallai sai an yi maku abin da kuka nema ba. Abin da yasa kuma Allah kuka ce a yi maka shi, aka yi maka kuma baka gazgata shi ba, sai a halaka. To Allah ko bai sai halaka su, ya fi son shiriyar su. Da haka Ibn Kathir ya ce inna, wato ma'anar wannan aya, ya ƙulu ta'ala, Allah yana cewa, sai faɗi ma'anar abin da Allah ya faɗa a cikin wa'ancan ayoyin da muka ji. Inna min sunnati fi khaliqi, yana cikin sunnata a cikin halittata, anni idza ataituhum ma sa'alu, ni ina ba su abin da suke nema, fa in amanu, in sun yi imani abin nema ya samu, wa illa ajaltuhum bil uqubati, in ko ba su yi imani ba sai in gaggauta musu da uquba. Da Allah ya mai da Makka, duwatsun Makka sun zama zinari duka. Da Allah ya kauda duk duwatsun Makka, Makka ta koma fili fallau, sun yi gine-gine da suke so, sun yi shuke-shuken da suke so. Sai suka dawo suka ce sihiri ne, wallahi Allah bai zai basu ba, Allah zai halaka su. ولهذا خير رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أن يعطى ما سألوا. Dan haka Allah ya ba manzan Allah zaɓi. To kaji mutanenka sun ce ga abin da suke so, sai ka zo musu da shi sannan su tabbatar da gaskiyarka. To ga zaɓi, ko dai in baka abin da suke so, duk abin da suka nema in baka shi ya bayyana a cikinsu. Fa in ajabu, in ko sun yadda sun karɓa, sun yadda kai manzon Allah ne, sun bi ka, sun tsira. Wa illa uliju, in ko ba haka ba, nan take fa za a gaggauta musu da azaba, Allah zai halaka su gaba ɗaya. To zaɓin da Allah ya ba annabi kenan na farko. Wa baina an yatrukahum wa yunziruhum, ko kuma Allah ya ƙyale su su ta izgilin su, a kawo aya kaza, a kawo aya kaza. Ikhtara inzarahum, da sai manzo Allah ya zaɓi a ƙyale su kawai, ai masu jinkiri. To shi yasa Allah ya ce a cikin wannan aya, fantaziru, ku yi dako, inni ma'akum min almuntaziri, ni ina cikin masu dako. To zaɓi ne Allah ya bashi. Ga ɗayan biyu ya Rasulallah, ko dai in karɓa musu duk abin da suke so don su tabbatar da gaskiyarka, amma sun ƙaryata zan halaka su, ko kuma in yi ta batunsu in ƙyale su. Zaɓi ɗaya daga ciki. Sai annabi ce ya Allah, na zaɓi ka ƙyale su kawai. To shi yasa ya ce fantaziru, ku yi daku, inni ma'akum min almuntaziri. Annabi ya zaɓi a ƙyale su kawai. Kama halama anhum ghairu marra, domin annabi ɗabi'a ta ce haƙuri da juriya, ya ta haƙuri ya ta juriya game da su, salawatullahi wa salamu alai. ولهذا قال تعالى إرشادا لنبيه إلى الجواب عما سألوا. To da haka da annabi ya zaɓi cewa a bassu, to sai Allah ya nuna mashi abin da zai gaya masu. Sai ya ce masa, qul innamal ghaibu lillah, gaya masu gaibu kawai na Allah ne. Ai al'amru kulluhu lillah, al'amari duka na Allah ne. Huwa ya'lamu al'awaqiba fil umur, shi Allah shi ya san aƙibar kowane al'amari, shi ya san ƙarshen kowane al'amari. Fantaziru inni ma'akum minal muntaziri, ai In kuntum la tu'minuna, ma'ana wannan in dai ba ku imani, hatta tushahidu ma sa'altum, sai an ba ku abin da kuka nema. Fantaziru hukumallahi fiya wa fikum, da ku yi dakon hukuncin Allah gare ni gare ku, ku yi dakon me zai faru. Wa hadha ma'a annahum qad shahadu min mu'jizatihi alaihi salatu wassalam, tare da fa sun riga sun shaidi ayoyi da ke shaidar gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a'azama mimma sa'alu, fiye da abin da suka tambaya. Allah ya masu, ya gwada masu fiye da abin da suka nema don su tabbatar da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hina ashara bi hadaratihim ila al-qamari lailata ibdare, domin wata rana cikin dare, wata rana cikin dare, daren 15 ga wata, wata ya kammala girmansa, ana cikin mutane an taru, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada wata, kawai sai wata ya tsage. Fanshaqqa bithnatayn, wata ya tsage gida biyu. Firqatun min wara'il jabal, rabin watan ya faɗi bayan dutse. Wa firqatun min duni, rabin kuma ya faɗi gaban dutsen. Sun shaidi wannan, sun ga wannan. Da Allah jama'a ku gaya mani wace aya tafi wannan? Wata fa, wata wanda yau ake bayanin girman wata da yadda wata yake game da duniya, amma Annabi ya nuna shi da ya tabbatar masu da gaskiyar shi. Wata ya tsage, ya ɓare biyu, ɓare bayan dutse, ɓare gaban dutse, suka ga wannan. Kuma kowa ya shaidi wannan a duniya a lokacin. Yasa yanzu masana suke bayanin cewa wai an gano wata ya taɓa tsagewa. Muka ce abin riga ku sanin wannan sama da shekara 1000 a cikin Alkur'ani Allah ya gaya mana wannan. Iqtarabat as-sa'atu wa inshaqa al-qamar, alƙiyama ta yi kusa, ga wata nan ya tsage. To wannan ya faru a zamanin Annabi a garin Makka. Mutanen Makka sun shaidi wannan, sun ga wannan. Wa hadha a'zamu min sa'ir al-ayat al-ardiyya mimma sa'alu. Wannan aya ko ta fi duk wata aya ta duniya wadda wani zai nema. Magana a mai da dutsen Safa ya zama zinari, magana a kau da duwatsu daga Makka, in an yi wannan, in ka kimanta shi da tsagewar wata, wane fi girma? Tsagewar wata. Ta ba su yi imani ba lokacin suka ga wata ya tsage, ya ɓallo, ya sako ƙasa. Don an mai da dutsen Safa ya zama zinari, ko da an kau da duwatsun Maka gaba ɗai, Maka ta koma fili, wanda zai sa su yi imani. Wa ma lam yas'alu, da dukkanin abin da ma ba su taɓa tambaya ba cewa ai masu, ai masu, wannan tsagewar watan tafi girma. Walau alima Allahu minhum annahum sa'alu dhalika istirshadan wa tathabbutan la ajabahum. Kuma da Allah ya san da gaske suke yi, wallahi da ya ansa musu, da ya tabbatar da in yi masu abin da suka nema za su yi imani, da Allah ya tabbatar da abin da ya kasance. Walakin alima annahum innama sa'alu inadan wa ta'annuta. Amma Allah ya san sun yi tambaya ne don girman kai kawai da ta'annuti. Fatarakahum fima rabahum, da sai Allah ya basu kawai cikin abin da ya jefa su cikin kwankwanto, ya basu cikin kwankwantansu. Wa alima annahum la yu'minu minhum ahad. Allah ya san wa'in masu irin wannan tambayar Ba ɗaya daga cikin su da zai yi imani. Kama qala ta'ala, kama yadda Allah ya ce, innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minu walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawu al'azab al'alim. Lallai wa'inda kalmar shiga wuta ta tabbata a kansu, wa'inda Allah ya tabbatar da 'yan wuta ne, to ba za su yi imani ba ko da ka zo masu da kowace aya. Wa qala ta'ala, haka Allah ya faɗa a cikin wata aya, walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qubula ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah walakin aktharahum yajhalun. Haka Allah ya ce, da dai mu mun sauka masa da mala'iku su sauko su gaya masa annabi Muhammadu Allah ne ya aiko shi, da kuma mun rayar da duk matattu, mun tattara su sun ba su shaidar annabi Muhammadu Allah ne ya aiko shi. Allah ce wallahi ba za su imani ba sai in Allah ya nufa, amma dai ba za su yi imani ba dan saukar mala'iku, dan raya matattu su shaidi gaskiyar annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za su yadda ba. Da haka Allah ya ce walakinna aktharahum yajhalu, mafi yawan su jahilai ne, suna da jahilci, suna aikin jahilci. Walima fihim min al-mukabarati, saboda kuma tsabar girman kan mutanen Makka a lokacin, suna da tsabar girman kai. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, walau fatahna alaihim baban minas sama'i fadhallu fihi ya'ruju laqalu innama sukirat absaruna bal nahnu qaumun masahurun. Allah ya ce da dai mu za mu buɗe masu ƙofa daga ƙofa, mu buɗe ƙofa ta sama, kawai mutum ya je na yin sama, yana sama, yana sama, har ya kai ya shiga. To da mun masu haka, wallahi da sun ce sihiri aka yi musu. An kiɗe masu, an ɗauke hankalinsu, har suna jin gasu suna yin sama. Kai, ƙarshe ma za su ce, kai, wannan sihiri ne kawai. Haka san iyaka aya kenan. To da mun yi masu haka, da sun ce sihiri ne. Faqala ta'ala, kuma Allah ya ce a wata ayar, wa in yaraw kisafan min as-sama'i saqitan yaqulu sahabun markum. Da wani yanki na sama zai yanke ya zubo ƙasa, zai ce giragizai ne. Sama fa, su ganta gatanin ta balle, wani yanki nata ya balle zai faɗo, cewa za su yi kawai giragizai ne, ba su yadda. Faƙala ta'ala, kuma Allah ya ce, walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aydihim laqala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Allah ya ce da za mu saukar da Qur'ani a cikin takadda, a saukar da Qur'ani su ga gashi yana sauka cikin takadda, ya zo ya sauko musu, ya kawo musu a rubuce, suna kallo ya sauko daga sama, da sun ce wannan sihiri ne bayananne, abin da suka nema ba. Duk mutumin da ya kai ga tsaurin kai da ƙaryatawa irin ta wa'annan mutanen, me amfani ma a kula shi? Ai ba amfani ma a kula su. Za su yi kaza, a yi kaza. Magana ce da ke gudana, take kai kawo tsakanin ta'annuti da girman kai, ajircinsu da tsabar barnarsu. Wala hadha qal, dan haka Allah ya ce fantaziru inni ma'akum minal muntaziri. Ku yi dako, ni ina tare da ku cikin masu dako. Ku jira ku ga abin da zai faru na hukuncin Allah tsakanina da ku. Sannan Allah ya ce,
وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون. هو الذي يصوركم في البر البحر
sayyirukum.
هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة فرحوا بها وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون.
Wa idza adaqna an-nas rahmatan ba'da dharra'a massatuhum, idan muka ɗanɗana ma kuma idan muka ɗanɗana ma mutane rahama ba'da dharra'a massatuhum, bayan cuta da ta shafe su, idza lahum makarun fi ayatina, sai ga su suna izgili da ayoyinmu. Walillahu asra'u makara, gaya musu Allah ne mafi saurin makirci. Inna rusulana yaktubuna ma tamkurun, lalle manzanninmu suna rubuta abubuwan da kuke na izgili. Huwa allazi yusayyirukum fil barri wal bahr, shine wanda yake tafiyar da ku a cikin tudu da cikin teku, hatta idza kuntum fil fulki wajarayna bihim birihin tayyibatin wa farihu biha. Hatta idza kuntum fil fulki, har idan kuka kasance a cikin jirgin ruwa, wajaraina bihim, ya tafiyar da su, birihin tayyibatin, da iska mai taushi mai daɗi yana kaɗawa, jirgin na tafiya lami lafiya, masu jirgin suna annashawa suna nishaɗi saboda daɗin iskan da ke kaɗawa. Wa farihu biha, suka yi farin ciki da wannan iskan da yake zuwa. Ana cikin wannan hali, ja'atuhum rihun asifun, sai iskan guga ya zo masu, iskan guga ko kuma guguwa, sai iskan guguwa ya zo masu. In ruwa ya juya kumfa zai bayyana. To don haka Allah ya ce wa ja'ahumul mawju min kulli makan, sai igiyar ruwa ko kumfan teku ya zo masu ta kowace hanya. Wa dhannu annahum uhita bihim, sai su tabbatar da su kam an kewaye da su, yau ba mafita sai halaka. To a wannan lokacin da'awu Allah mukhlisina lahu ad-din, sai su dinga kiran Allah suna masu ɗayanta addini ga Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, la in anjaytana min hadhi, in ka tsiratar da mu daga wannan hali da muke ciki, lanakunanna min ash-shakirin, lallai za mu kasance cikin masu godiya. Falamma anjahum idahum yabghuna fil ardi bighayri al-haqq, lokacin da ya tsiratar da su sai ga su suna neman yin barna a cikin ƙasa ba kan gaskiya ba. Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, innama baghayukum ala anfusikum, barnakku, ƙetarewar iyakarku, zaluncin ku fa yana kanku ne kawai. Mata'ul hayatid duniya, dan jin daɗi ne kawai na duniya. Thumma ilaina marji'ukum, sannan zuwa wurinmu ne makomarku take. Fa nunabbi'ukum bima kuntum ta'malu, sai mu ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wannan aya tana bayanin ɗabi'ar kafirai ta in suna cikin tsanani suna koma ma Allah, amma lokacin suke cikin yalwa sai su dinga shirka da Allah. Saɓanin mushirkan wannan zamani.
Wa'anda a cikin tsanani, a cikin kowane hali. Suka mushrikan da kun ji da sun shiga matsala da su kira Allah. Da haka Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yake cewa shirkar mushrikan wannan zamani ta fi muni, ta fi illa, ta fi ƙarfi akan shirkar mutan farko. Da su mutan farko in suna cikin yalwa ne suke shirka, a lokacin tsanani sai su yi tauhidi, su kaɗe ta Allah da bauta. Mushrikan yau ko da yalwa da tsanani duk ɗai wani Allah suke kira. Da haka cewar Allah wa idza adaqna nasa, malaman tafsiri sun ce dalilin saukar wannan aya akan mutanen Makka ne, tunda suna cikin tsanani suka dawo ma Allah, da Allah ya yi tsanani ya kawo sauƙi suka koma mashirka. To ko akan mutanen Makka ta sauka, abu ne sananne, aya ana kula da abin da take karantarwa don ta shafi kowa da kowa. Yasa malamai suke cewa al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Abin da ake kula kenan game da aya, abin da take karantarwa, ba dalilin saukarta kawai ba. Cewar Allah wa idza adaqna nasa, a nan annasu ana nufin kafirai don suke da wannan ɗabi'a. Wa idza adaqna nasa, domin kalmar nasu tana maimaituwa cikin Qur'ani da yawa, tana kuma ɗaukar ma'anoni daban-daban. To a nan ma'anan nasu ana nufin kafirai. Akwai inda nasu za ta zo da ma'anan mutane duka, kamar cewar Allah ya ayyuhan nasu, kaga nan ba a cire kowa ba. Akwai kuma inda nasu take zuwa da wasu mutane, kamar cewar Allah madaukakin sarki innan nasa allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum. Kaga annasu na farko ba shine annasu na biyu ba. Allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Kaga annasu na farko ba shine annasu na biyu ba. To annasu tana maimaituwa a cikin Alkur'ani da fuskoki daban-daban da ma'anoni daban-daban. To a nan ta zo da ma'anar kafirai. Wa idza adaqna nasa, idan muka ɗanɗana wa mutane, mutane a nan kafirai, in mu ɗanɗana masu rahmatan, rahama, min ba'di darra'a masathum, bayan cuta da ta shafe su. Kalmar darra da kalmar rahama kalmomi ne masu faɗi. Don haka za ku iya ganin malaman tafsiri sun fassara su da abubuwa daban-daban. Kaga ita rahama sun fassara ta da cewa lafiya da farin ciki, sun fassara ta da musulunci, sun kuma fassara ta da samun yalwa ta amfanin gona. Saboda kalmar kalma ce mai faɗi, kana iya fassara ta da cewar rahmatan minna, wa idza azaqna an-nasa rahmatan, ka fassara rahama da ma'anar lafiya da farin ciki. Kana iya kuma fassara rahama da ma'anar musulunci, kana iya fassara rahama da ma'anar amfanin gona yayi kyau. To idan muka yi ɗaya daga cikin wa'annan ga kafirai bayan darra'a, bayan cuta, ita ma kalmar cuta kalma ce mai faɗi, tana ɗaukar ma'anoni daban-daban. Cikin ma'anoninta akwai talauci, akwai bala'i, akwai kafirci. Yana ɗaukar ma'anar darra. To kar ka zo kan wannan aya kana nazari, ka ji wannan malami ya ce rahmatan tana nufin kaza, wani ya ce tana nufin kaza, wani ya ce tana nufin kaza. Ka zo kuma kan darra'u, wani ya ce tana nufin kaza, wani ya ce tana nufin kaza, ka ce an yi saɓani. A'a, irin wannan ba saɓani ba ne, kalmomi ne masu faɗi Faɗin ma'ana, suna ɗaukar duk abin da aka fassara su da shi. Da haka wani ya ɗauki wancan ɓangare da take ɗaukar ma'anarsa, wancan kuma ya ɗauki wani ɓangaren take ɗaukar ma'anarsa. Da haka kalmar wa idza adaqna nasa, mun ji ma'anar nasu a cikin wannan aya. Rahamatan, to kun ji kalmar rahama tana ɗaukar komai dan tana da faɗi. Duk wani abu da zai faranta rai in ya same su, min ba'di darra masatuhum, bayan cuta da ta same su. Cutar kowace iri ce, talauci ne, wani bala'i ne, ko ma menene, in dai abin da rai bai so ne, yana ɗaukar ma'anar darra. To idan rahama ta same su bayan cutar da ta same su, idan rahama ta zo masu bayan cutar ta same su, idza lahum makrun fi ayatina, sai gashi suna makirci a cikin ayoyinmu. Makirci a nan yana ɗaukar ma'anar izgili, suna izgili. Don haka Allah ya ce qulillahu asra'u makara, Allah shine mai gaggawar makirci. Ma'anar makircin Allah a nan shine mayar masu da abin da suka yi, yi masu sakamako akan izgilinsu, ko ka ce yi masu sakamako akan makircinsu. Kuma dole ka fassara shi da makirci, amma ka fahimci cewa makircinsu abin zargi ne, makircin Allah abin yabo ne. Domin in kai aiki mara kyau aka saka maka da abin da ka yi, wannan shine ma'anar makircin Allah. Kun fahimta? Amma ba a ce ma Allah makiri. Shi yasa a cikin Qur'ani ba inda Allah ya faɗi kalmar makirci ba tana muƙabala wata kalma irin ta ba. Ku duba Qur'ani ku gani. Wa makaru wa makar Allah. Kamar kaidu, innahum yakiduna kaidan wa akidu kaida. To da kaidu da makaru da istihza'u duk sifofi ne na Allah wanda za a faɗe su kamar yadda Allah ya faɗa. Wallahu yastahzi'u bihim. Ka faɗe shi da ya faɗa, Allah yana masu izgili. Wa makaru wa makar Allah, sun yi makirci, Allah ya makirci. Innahum yakiduna kaidan, su suna kaidi, wa akidu kaidan, ni ma ina kaidi. Amma ka sani makircin mai makirci ba daidai ke da na Allah ba. Istihza'in mai istihza'i ba daidai ke da Allah ba. Makaru na mai makaru ba daidai ke da na Allah ba. Na Allah abin yabo ne, don sakamako ne yayi ga wanda ya ɗaya daga cikin wa'ancan abubuwa ɗin. Daga ahli sunna ba sa maguɗi wajen fassara irin wa'annan kalmomi. Qulillahu asra'u makara. Inna rusulana yaktubuna wa yamkuru. Har zuwa ƙarshen ayar. قال ابن كثير رحمه الله: يخبر تعالى أنه إذا أذاق الناس رحمة من بعد ضراء مستهم. Ibn Kathir ya ce Allah yana ba da labarin mutane idan rahamar Allah ta same su bayan cuta da ta zo masu, ta shafe su, kan raha'i ba'da shidda, kamar yalwa bayan tsanani, wa khasabu wal khasabu ba'da al jadd, da kuma ruwan sama bayan fari, wal matsaru ba'da al qata wal khasabu ba'da al jadab, da kuma suna izgili a cikin ayoyinmu. Qala mujahidun, mujahidu ya ce abin da ake nufi da idza lahum makarun fi ayatina, ya ce istihza'un wa takdhibun. Idan mutane suna cikin cuta sai sauƙi ya zo, sai ga suna izgili da addini, suna ƙaryatar da manzanni. Kama ƙala, kamar yadda Allah ce a wata ayat, wa idza masal insanu dhurru, idan cuta ta samu mutum, da ana li jambe, sai kira mu cikin kowane hali yake, a kowane ɓangare yake, qa'idan a zaune, au qa'iman ko a tsaye. Falamma kashafna anhu durrahu, lokacin da muka yaye masa cutarsa, barraka allam yad'una ila durrin masa, sai ya koma kamar bai taɓa roƙon mu akan wata cuta ta shafe shi ba. Wa fi sahih anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya zo a cikin Bukhari da Muslim, manzon Allah ya ce annahu Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salla bihim as-subha. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi masahabban shi sallah asuba. Ala ithri sama, bayan an saukar da ruwan sama. An yi ruwa da daddare, da asuba ruwa sun ɗauke, Annabi ya ba da sallah asuba, kai sallah asuba ha kare. Ala ithrin sama ai matar asabahu. An yi ruwa da daddare min al-layl. Annabi ya zo ya yi sallah asuba. Faqal, sai manzo Allah ya ce, hal tadruna madha qala rabbukum? Hal tadruna madha qala rabbukum al-layla? Kun san abin da Allah ya ce da daddaren nan jiya kenan? Qalu Allahu wa rasulu a'lam. Suka ce Allah da manzo Allah suka fi sani. Qal, ko Allah da manzo Allah suka sani. Qal, sai manzo Allah ya ce, qala, Allah ya ce, asbaha min ibadi mu'minun wa kafir. Yau da gari ya waye, bayina sun wayi gari, akwai wanda ya wayi gari yau mumini, akwai wanda kafirin bil kawkab. Wannan wanda ya imani da ni ne ya kafirce ma taurari. Wa amma man qala, amma wanda ya ce mutirna bi nau'i kaza wa kaza, an yi mana ruwa sanadiyar tauraro kaza da kaza, fa zalika kafirun bi mu'minan bil kawkab. To wannan ya kafirce mani ya kuma yi imani da taurari. Domin wannan yana cikin cewar Allah, wato yana cikin ma'anar cewar Allah, idza lahum makrun fi ayatina. Ka ɗauke aikin Allah ka kai ma wani Allah. Wannan yana cikin makirci, yana cikin kuma butulci. Da haka Ibn Kathir ya kawo wannan hadisi. Domin cewa da Allah ya yi, idza lahum, idza lahum makarun fi ayatina. Kalma tana ɗaukar izgili da ƙaryatawa, tana ɗaukar ma'anar aljuhudu warrad, musunta ni'imar Allah. Da haka Ibn Kathir ya kawo wannan hadisi. Tana kuma ɗaukar jingina ni'imar Allah ga wani Allah. Masu cewa tauraro kaza ya ruwa,